Mu siyasar ma an batta, an ajiye ta, insha Allah. Ba za mu sake magana akan wani siyasa ba. Mu ma sai dai mu fito siyasar a kawai yanzu kam. Ka rubuta ka ajiye. Ni ina ba da shawari ma daga yanzu ya kamata malamai su dinga fitowa takara. Wai jahili sai ka je ya zo ya ce maka wai malami bai kamata ya saka baki ba. Yanzu nan gaba kaɗan ba irin manyan manyan malamai a ganin su za mu na tsayarwa gwamna ba. Kul mutu bi gaizukum, su za mu tsayar a gwamna. Yawwa, don ka san wallahi shi fa malamin addini ya samu kuɗi fa, to ba nashi shi kaɗai ba ne. Mun sani da yawa a garin da mun ga malamai da suke da kuɗi ana more kuɗin su, amma jahili matarsa ma ya kaga tana shan wahala da shi, bata more ba. Kuma abun takaice mu malamin ayi haƙuri fa, ba raddi nake bani ko raddi ne wannan shi ma. Ka ga mutum fa kana babban malami da ake jinka a duk duniya, wai wani sanata ko res wai ya kira ka ya ce wai ka zo ka same a Abuja, kana bare bare ka je Abuja ka same shi ko wani gidansa a GRA. Ai wallahi ba alfari ba, ban ga uban dan siyasan da zai kira ni je gidan shi ba, wallahi ban gan shi ba. Saboda ni sun kikkira ni ma, sun kikkira ni. Ko muka je wani saukan Qur'ani, bana mantawa, ya zo na zo, ba wa alfari ba, gudunmu wanda ya bayar a wajen ma ni nawa ya yi double din nashi. Wasu yake tambayan waye ni, ka ji ba wai waye ni, aka ce masa Sadiq ne wannan. Har turo waye har inda nake shago da Allah ya bani appointment za mu haɗu a wajen ka saka. Ce wallahi ƙarya ne, ainihin dai zai same ni. Ban ga wani kyautan da sanata ko wani rep zai bani da zai tayar min da hankali ba, wallahi ban ga kyautar ba. To gaskiya malamai masu yawan ɗabi'an a rage shi. Ko ga mutum yana gaisawa da ne babba a Abuja ko shugaban ƙasa, kaga yana durƙusar da kansa. Shi yasa Dr. Abdullah Gadon Kai yake burge ni, ba uban da zai kira shi ya je shi ya durƙusa masa, yace wallahi Qur'ani yafi ƙarfin ya je ya faɗi a gaban wani. Ai kun ga wani video clip ɗinsa ne zai gaisa da wani sarki ko? To me wannan? Allah da ya baka Qur'ani sai ka je kana kaskantar da kanka akan wani rauni, ai bai yi ba. Ko akan wani kaki, ai bai yi ba. Ko akan wani matsayi na duniya. Malaman nan kan ba su suka ce a zaɓi shugaban ƙasar da aka zaɓa yanzu ba, ba su suka fito suka ce a yi Muslim Muslim ba. To kuma tun da an samu matsala, ba su za su je su ce a gyara ba? Su ko ya kamata ku je ku ce a gyara, a buɗe wuta, a nuna ɓacin rai. In an ga dama ma a ce masa akramakallahu ko eh akramakallahu, kaga yadda muka tsaya muka ce ai Muslim Muslim, amma fa babu tsaro a arewa, talauci ya yawa arewa, komai ya yawa arewa. Don haka mu yan arewa muna cikin wanda muka tsaya aka zaɓe ka, don haka ka yi haƙuri don Allah ka zo ka yi kaza da kaza da kaza da kaza. Ba an wuce wajen ba. Kana so next tenure a sake zaɓen ka? Eh, to ga sharuɗan mu nan a rubuce, a yi su nan da wata kaza. To ba a yi. Ka san dalili? Daga an ji shirin za a yi haka, sai ka ji an razanar da mutane da kisa, ana ɗaure musu baki da kuɗi. Shine ƙasar mu kenan abin ta zama yanzu.